الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، muna gode ma Allah buwayi gagara misali, sarki mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da sarautansa ya sake kawo mu a wannan zawiya mai albarka, inda muke tunasar da kawunanmu game da abin da zai amfani rayuwanmu na duniya da lahira. Mun biyunta da salati zuwa ga fiyayyen halitta, shugabanmu, jagoranmu, Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa da wayanda suka bi gurabun nan nasu tare da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Alhamdulillah, a yau kuma kamar kullum, yau Talata, 4 ga wata na Rabiul Awwal, dace da ganin wata na Hilal Committee a nan Ghana, 5 ga wata, dace da ainihin Ummul Qura, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1448, wanda ya yi daidai da 18 ga watan nan na August, miladiya 2026. Alhamdulillah, ba mu gushe ba muna a cikin littafi na yabon manzon Allah, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi, mai suna Takhmisul Wasa'ilil Mutaqabbala, wanda aka fi sani da Ishiriniya, wanda ya ƙunshi yabon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A yau za mu tashi a kan harafi na ta, harfutta'i. Malam ya buɗe wannan harfutta'i da cewa madihu nabiyillahi azka ta'abbudi, yana cewa madihu nabiyillahi azka ta'abbudi lima haza min fadlin wa fakhrin wa sudadi, ama shara man yudli lahu bittawaddudi, ta'alu fa'indi linnabi Muhammad madihun ka azharil khama'ili tullati, sallallahu alaihi wasallam. Malam yana cewa, ko kafin mu fara fassara, ina fatan karatunmu yau da za mu yi ya zamo fansa zuwa ga ruhin dan uwanmu da ya rasu, Alhaji Ahmadi, Allah ya masa rahama. Duk abin da za mu karanta, Allah ya mai da shi lada zuwa ga ruhinsa. Na'am, Malam yana cewa Madihu nabiyillahi azka ta'abbudi lima haza min fadlin wa fakharin wa su'udadi. A ma'ashara man yudli lahu bitawaddudi ta'alau fa'indi linnabi Muhammadi madihun ka azharil khama'ili tullati. Malam ya ce madihu nabiyillahi, madihu yabon nabiyillahi, annabin Allah mai suna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda babu irinsa a cikin halittar Allah. Yabonsa azkar ta'abbudi shine azka mafi sarkaka, mafi karuwa, mafi salkaka, ai anma ko azyadu ko atharu. Yabon annabi, annabin Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, azkar ta'abbudi shine mafi sarkakan at-ta'abbud. Duk wani ibada da ake neman kusanci zuwa ga Allah da shi, to yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi shi sarkaka. In an ce ya fi shi sarkaka, ba ana nufin wannan duk wani ibada bai da sarki, a'a. In an ce abu kaza ya fi abu kaza, maziya ne ya samu wanda wannan baya da shi. Da'iman muna wanga bayani, in an ce maziya ya yi daban da afdaliya, kuma malumma suna cewa wal maziyatu la taqtadil afdaliya. Maziya don Allah ya ba wani abu maziya bai hukunta afdaliya ya fi abu kaza. Da yake muna magana na ibada ne, za mu buga misali kamar yadda muke cewa kowannenmu ya san Ka'aba alkibla kenan na musulmi. Duk musulmi za ka yi sallah, duk inda kake sai ka duba mai Ka'aba, jihar Ka'aba za ka duba. Sa'an nan idan aka je aikin haji, tawafi wato kewayen Ka'aba yana daga cikin rukunai na aikin haji. To amma duk da Ka'aba shine alkibla na musulmai, haji bai samuwa, haji bai tabbata she da sayuwa Arfa. Arfan nan kuma wani dutse ne a nan ake kira Jabalu Arafat. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce alhajju Arafa, ka samu aikin haji shine in ka samu sayuwa Arfa. To yanzu idan mutum ya je aikin haji, duk wani abin da ake yi na tawafi da sa'ayi tsakanin Safa da Marwa duka ya yi, amma bai samu sayuwa Arfa ba, kaga bai da haji. Sai dai in yana da iko shekara ya kewayo ya sake zuwa ya yi aikin. To yanzu kai Alhaji da ka je aikin haji ranar 9 ga wata da ake zuwa Arfa, she ka ce muna kai dai baka zuwa wannan dutsen nan wurin Arfan nan, za ka saya ne a gindin Kaba, Ka ringa tawafi, saboda Kaba ya fi Arfa. Kaba shine alkibla na musulmai. Idan ka saura wurin baka je ka saya kan dusin Arfa ba, har rana ya faɗi, baka da haji. Kaga wannan dutse Arfa ya samu wani maziya wanda Kaba ma bai da shi, amma bai nuna cewa dutsen Arfa ya fi Kaba. Ya samu menene? Maziya. Akan haka a nan malam ya ce mana madihu nabiyillahi azka ta'abbudi. At-ta'abbudu a nan, abin da ake nufi da at-ta'abbud a nan, duk wani ibada da bawa zai kama yayi ya nemi kusanci da Allah bayan farillu, shi ake nufi. Dama hadisul kudusi ya nuna mana Allah madaukakin sarki yana cewa bawana ba zai kusance ni da wani abu ba fiye da abin da ni Allah na farlanta masa.
Hello? Hello.
Ba ka da wani abin da za ka yi na ibada ka samu kusanci da ni da ya fi wanda na faranta na ce farilla ne kanka.
Na'am.
To bayan kana kulawa da farillan, she Allah kuma ya ce a cikin wanga hadisul qudusi: wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, fa iza ahbabtuhu kuntuhu, ko fa iza ahbabtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bi, har zuwa ƙarshe. Allah ya ce bayan farilla, bawana ba zai gushe ba yana neman kusanci zuwa gare ni bin nawafili, da nafilfili. Me nafilfili? Ababen da ba dole ne kanka ba. Duk wani abu na ibada wanda ba dole ne kanka ba, in baka yi ba Allah bai tambayan ka me yasa baka yi ba. Amma sai kai ka sa ma kanka ka yi da nufin ka samu kusanci zuwa ga Allah. To in ji Allah, wai da wanga na filfilin nan, abin da bai tilasta maka ba, da su ne kake samun kusanci zuwa gare shi, shi Allah, da shi kake samun soyayyan shi Allah. To she malam ya ce duk wasu na filfili da za a yi, bawa zai kama ya yi na filfili na ibada da bawa zai kama yana yi, manufan shi ya samu kusanci zuwa ga Allah, to yabon annabi, salati zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya azka, ya fi shi salkaka, ya fi shi salkaka. Duk wani nafilan da za ka yi ka samu kusanci zuwa ga Allah, to salati zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, yabon annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga da yabo da salati duka kusan abu ne ɗaya. Duk wanda ke salati ga annabi ya yabi annabi, wanda ke yabon annabi duka yana salati zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to duk wani nafilfilin da bawa zai kama yana yi na ibada don ya samu kusanci zuwa ga Allah, to yabon annabi, salati zuwa ga annabin Allah, azkatta abudi, shine mafi sarkakan duk wani nafila da ake bauta da shi don a samu kusanci zuwa ga Allah. In ka kama salati, ya fi saurin saman maka da kusanci zuwa ga Allah fiye ga sauran wa'annan nafilfilin nan. Sa'an nan kuma in ka duba, kowane ibada kuma yana da nashi sharati. Imma a ce ba ka yi sai da alwala, ko gashi nan ba ka yi sai kaza, sai a wuri mai sarki, sai wuri kaza. To amma ban da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Salati, sawa'un kana da alwala, ba ka da alwala, Ko ina kuma kake kana iya yin salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kuma har wa yau salati zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita take da falalan da duk wani ibada ba ta da shi. Saboda me? Shine me in kai ba Annabi salati, Allah da kanshi yake yi maka salati, ba lada zai baka ba, salati Allah zai maka, wanda babu wani ɗaya da ya san iya salatin ladan salatin Allah. Da za a mai da ladan salatin Allah ɗaya, da salatin Allah ɗaya a mai da ita lada a cikin halitta duka, ba wanda zai gaya mana ga gwargwadon ladan. Shi yasa malam ya ce madi'u nabiyillahi, yabon annabin Allah sallallahu alaihi wasallam azkatta abudi, shine mafi sarkakan duk wani nafila na ibada da ake neman kusanci da shi zuwa ga Allah.
Sallallahu alaihi
Lima haza, lima saboda me yasa yabon annabi ya zamo azka, mafi sarkakan duk wani ibada da ake kusanci da shi ga Allah? Lima haza, saboda abin da manzan Allah haza ya tattara min fadlin, na daga falala. Allah ya yi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam falala, ya ba shi darajoji wanda bai ba wani ba a cikin halittarsa.
Sallallahu alaihi
Wa fahari, da alfahari, irin abin da manzan Allah ya tara na abin alfahari. Mutum zai yi alfahari, ina da kaza, ina da kyau, ina da arziki, ina da menene, ina da kaza, ina da tsoron Allah. To ba kamar manzan Allah sallallahu shine wanda ya tara abin alfahari. Ko mutum ya ce a ai ne ni dangi, cikin dangi masu daraja kaza na fito, to ba kamar manzan Allah. Wane ne yake da zuri'a, yake da dangantaka da masu daraja fiye ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Babu shi. Sai sa Shehu Ibrahim ya ce wa akramihim nafsan wa sihiran wa nisbatan. Annabi shine mafi girman halitta duka baki ɗaya, nafsan a wurin rai, ran shi ya fi ran kowa, bi ma'ana shi zatin kanshi ya fi kowa.
wasallam.
Wa sihiran, wurin surukuta, annabi ya fi duk wani suruki wanda zai baka mata ko kai ka bashi mata, ai surikinka kenan. To ba suriki kaman annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
In ya baka mata, to ka samu surikin da ya fi duk wani surkanni. In kai kuma kai sa'a annabi ya auri ‘yarka, to kai ma ka yi alfahari, kai ke da surikin da ya fi kowa. Mijin ‘yarka ya fi mijin ‘yar kowa.
wasallam.
Wasiran wa nisbatan, haka wurin dangantaka, mutum ya ce ni dan wani ne, jikan wani, to ba kaman annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To kaga annabi ya tara ababa na alfahari, amma duk da haka kuma annabi baya alfahari da su. Sai ka ji ya ce ana sayyidu waladi adama wa bi yadi yawmal qiyamati wa bi yadi liwa'ul hamdi, ya ce wala fakhara. In ya ce ni ne kaza, ya gwada irin bai wanda Allah ya mishi, sai ce ba alfahari nake yi ba. Wasu udadi, saboda kuma abin da annabi haza ya tara min su'udadin na daga shugabanci. Ya ishe ka gane annabi shine sayyidu waladi adama, shugaban diyan Adamu baki ɗaya, annabi shine shugabansu duk wani dan adam, kai bal halitta duka baki ɗaya annabi shine shugabansu. Ya ce to saboda wanga falala da abin alfahari da shugabanci da manzan Allah haza ya tattara, akan wannan ne na ce maka yabonsa shine mafi sarkakar duk wani nafila da mutum zai kama ya yi ya samu kusanci zuwa ga Allah. Salati zuwa gare shi shine mafi sarkakar dukkan wani ibada na nafila da zaka kama ka yi.
Sai Malam ya ce a ma'ashara man yudli lahu bi tawaddudi. A ayya harfin nida ne, kamar yadda da'iman nake cewa akwai harufa da dama da ake kira da su, yana daga ciki a, ya, a, aya, haya, ai, wanga duka ana kira ne da su. Suna cewa wa nadi man tad'u biya aw bi aya aw hamzatin aw ai wa in shi'ita haya. To malam ya ce ama ashara, kamar ya ce ya ma'ashara man yudli lahu. Ma'asharan ga yayi idafan shi ne zuwa ga man. Nan ga ba tambaya yake yi man yudli lahu, a'a ba tambaya ba ne man. Manin ga ma'anan shi allazi. Amma ashara ai ya ku taron man yudli lahu, wa'anda manin ga ya ki an kiyaye ma'anan mani ne, shi yasa aka ce yudili. Yudili ya zo daga adla, yudili yana nufi mutum ɗaya, amma ya kiyaye ma'anan mani ne, jama'a ne, tunda ya ce ya ma'ashara, ya ku taron man yudili lahu, man wa'anda yudili lahu suke bukatan kusanci, yudili suke neman kusanci lahu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bi tawaddudi, da soyayya da ƙauna. Amma ashara man yudli lahu bi tawaddudi, ya ku taron waɗanda suke neman kusanci da Annabi da soyayya da ƙauna. Duk wanda ka zamo kana neman kusanci da Annabi
Sallallahu alaihi wasallam.
da sababin soyayyanka gare shi da ƙauna zuwa gare shi, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna aulan nasi bi yawmal qiyamati aktharuhum alayya salatan, wayanda za su fi kusa da ni ranar alkiyama su ne wayanda suka fi yawan mini salati. Ya ce to ya ku taron man yudli lahu, wayanda suke neman kusanci gare shi bi tawaddudi, da soyayya da ƙauna, ta'alau, ku taho, ku taho, ina kiran ku ya ku taron waɗanda kuke bukatan kusanci da Annabi da soyayya da ƙauna, ta'alau, ku zo, ku zo, ku zo, ku zo. Kamar an tambaye shi mu zo mu yi me? Ya ce fa'indi madihun, domin mai madihun yabo, wani yabo ya tabbata indi a guna, ga wani yabo a guna linnabi, yabon nan ga Annabi ne Muhammadin abin yabo sallallahu alaihi wasallam. Ya ku taron masu neman kusanci da Annabi da soyayya da ƙauna, ku zo wurina, ga wani yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yabon nan, kyan yabon da tashin kamshi na wanga yabo, ka azharil khama'ili tullati, ka azhari, kaman azhar furanni, flowers, kaman furanni ne na alkhama'ili, bishiyoyi waɗanda suka hahadu da juna. Hama'il jam'i ne na hamila, itatuwan da gashi nan sun ainihin tayi ganye suka kusanci juna, shi ake kira hamila, jam'i hama'il. To kanshin yabon nan da ke tare da ni na Annabi da kyawun wannan yabon, ka ce a zahari furanni ne na alhama'ili, bishiyoyi waɗanda ga sunan sun taru gu ɗaya suka yi fidda hurenni, ga huren kuma tullati wanda aka yayyafa musu ruwa.
Tullati, tullat daga me? Daga talal. Talal shine yayyafi.
Na'am.
Yayyafi, yayyafi. Fa in lam yusibha wabilun, sai ce fatallu, ji alqur'ani, fatallu, tallu yayyafi kenan. Hurennin na wayan ga bishiyoyi da gashi nan sun kusanta da juna, sun haɗu gu ɗaya, kuma tullati sai aka yi zuba yayyafi a kansu. Yana gwada mana wanda duk yake kauye, misali kake yawan shiga daji, in ka je ka samu itatuwa da suka ainihin tsira, gashi nan sun yi ganye, ga flowers ya hudo, ya fito duka ya bayyana, gashi nan ko suna gu ɗaya, ka ga flowers nan yana nan kala ne daban-daban daban-daban, akwai ja, akwai kore, akwai fasfasi, gashi flowers nan kala ne daban-daban daban-daban. In ka kalle shi yana da ban sha'awa, kuma sai aka yi yayyafi a kansu. To wai in ka tafi a wurin irin wanga flowers, yadda kake jin kanshi suna tashi da kuma kyawunsu, in ka kalle su yana faranta maka rai, ka ji daɗi kuma ka ji kanshi na shiganka. To wanga yabo da ke tare da ni na annabi kanshinsa da kyan shi kaman furanni ne na wa'anga bishiyoyi da ke daji.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To mu kara ɗaya sai mu shiga a cikin tahni'a.
Na'am.
Sai malam ya ce me?
مدح على الأصحاب لم يقضي حقه.
Sahihul ma'ani ya'lamu Allahu sidqahu.
والناس والمختار لم يستحقه.
Taballaja ashab, taballaja ashab
أصحاب الحقائق فوقه وفاء على الفهوى ومسك الأدلة.
Sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce madihun.
Na'am.
Yabon da na ce yana guna na annabi sallallahu alaihi wasallam, madihun, yabo ne wanda lam yaqdi, naka ya kawo ko naqdi?
Lam yakdi.
Yaqdi yau.
Eh.
Na'am, wani nusa ya zo da shi lam naqdi.
Na'am.
Yaqdi, madihun yabo ne wanda lam yaqdi haqqahu.
Na'am.
Shi yabon kansa lam yaqdi haqqahu, bai biya haƙƙinsa ba. Yabo da nake yake guna na annabi yabo ne masu kyau, masu tashin kanshi, amma fa ga janibin darajar annabi to yabo ne wanda yabon kansa lam yaqdi haqqahu, bai biya haƙƙinsa ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Irin yadda ya kamata a yabi annabi sosai, yabon nan bai biya ba. Lam yaqdi haqqahu, bai biya haqqahu haƙƙinsa ba. Alal ishabi, alal ishabi, ka ce tare da al-ishabi yawaitawa, ai al-ikthar, tare da yawaitawa, ko da mun yi shi da yawa ma bai biya hakkinsa ba. Yadda ya kamata annabi ya cancanci mu yabe shi, a'a, yabon nan fa ba zai iya ba. Alal ishabi, akan ishab shine al-iftar, yawaitawa.
Na'am.
Ko ya muka yawaita yabon, yabon nan lam yaqdi haqqahu, bai biya haƙƙinsa ba. Sai ya ce sahihul ma'ani. Amma tare da haka kuma wannan yabo da nake yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam sahihul ma'ani, masu ingantattun ma'anoni ne. Yabo ne mai ingantattun ma'anoni. Duk ababen da nake fada ma'anonin shi sahihi, ingantacce ne.
Baka isa ka karyata ka ce abin da ka faɗi ga janibin annabin ga ba haka take ba. Sai dai ya zamo ma na takaita, saboda mai rashin ba wan kasancewa ba wanda ya san hakikanin darajar annabi. Sai sa yabon nan sahihul ma'ani, mai ingantattun ma'anoni ne, ma'anoninsa bi ma'ana ma'ani, makasid, manufofi, manufana da yabo da duk abin da nake fada a cikin yabo duka sahihai ne, daidai ne, ba wanda yake karya ciki. Sai ya ce maka ya'lamu Allahu sidqahu, Allahu Allah jalla jalaluhu shi kadai ne ya'lamu, ya san sidqahu, gaskiyan yabon da nake yi ma annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, Allah ai ana ce komai ya gagar sha ce Allahu alam.
Na'am.
To Allah shi kadai ya san gaskiyan yabon da nake ma annabi, domin shi kadai ne ya san wane ne annabi.
Sallallahu alaihi
La ya'rifuni hakikatan ghairu rabbi.
wasallam.
Manzo Allah ya ce ba wanda ya sani hakikanin sani na sai Ubangiji na. To ubangijin annabi shi kadai ya san gaskiyan yabon nan da nake ma annabi. Ya ce wa anna siwal muhtari lam yastahiqahu. Wa anna, kuma yanda lamari yake fa ka sani, siwal muhtari, wani annabi al-muhtari abin zabi, duk wanda ba annabi ba, lam yastahiqahu, bai cancanci wannan yabo ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda ba annabi ba, lam yastahiqahu ay lam yastahiqal madha, bai cancanci wannan yabon ba. Saboda me? Duk abin da zaka fada, wanda irin yabon da nake fada nake yi ma annabi, kowane ne aka yabe shi da wannan ato karya aka yi masa. Misali yanzu wani ba annabi ba, ka ce Allah ya yi Isra'i da kai, ya yi mi'iraji da kai, ka je ka gana da shi, gaskiya ne?
Ƙarya ne.
Karya ne. Wane ne kada za a siffata da wannan ya dace? Shi ne annabi sallallahu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko wanda ba annabi ba, ka ce kai kadai ne wanda Allah ya baka makawo Mahmud, kai kadai ne a ranar ma'ashar wanda za ka ceci halitta. Duk wanda ba annabi ba ya cancanci irin wangan yabo? Waye cancanci? Annabi kadai ya cancanci wanga yabo. Sai sa wa anna siwal muhtari lam yastahiqahu. Kuma ka sani cewa wani al-muhtari, annabi abin zabi, lam yastahiqahu, bai cancanci wannan yabo ba. Sai ya ce taballaja asbahul haqa'iqi fawqahu. Asbahu jam'i ne na subuhu, safiya.
Na'am.
Asbahul haqa'iqi, safiya na alhaqa'iqi, hakika, gaskiya, hakika, hakika, safiya na gaskiya. Taballaja, ya yi haske, ya haskaka, fauqahu, a birbishin yabon nan da nake yi ma annabi. Me malam ke nufi a nan? Yana so ya ce maka safiya, safiyan nan su ne me? Ai safiyan gari ya waye yana haske ne. To yana gwada maka dalilai, hujjoji waɗanda suke masu haske sun tabbatar da yabon da nake yi ma annabin nan gaskiya ne, haka yake. Ayoyi na Alkur'ani, hadisai da siyara duka sun tabbatar cewa yabon ga da nake yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam haka take, gaskiya ne. Wanda shi yake nufi da taballaja asbahul haqa'iqi fawqahu, safiya na hakika, hakika taballaja ya haskaka fawqahu, a birbishin wanga yabo.
Ko na ka connect naka nan.
Bi ma'ana ne dalilai waɗanda suke kwarara, dalilai waɗanda suke masu ƙarfi ingantattu sun haska, bi ma'ana sun tabbatar da yabon da nake yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam haka yake, kuma sun tabbatar cewa annabin nan shi kadai ya cancanci a mishi wanga yabo. Sai ya ce wa faha ala fahawahu miskul adillati.
Adillati. Na'am.
Haka kuma misku Almiski na al'adilla, hujjoji. Ya saki almiski yana nufi kanshi na hujjoji, yadda in an buɗe tulare almiski kake jin kanshi ya mamaye ko'ina. Ya ce to hujjoji waɗanda kanshinsu kaman tularen almiski ne. Ya ce faha, wanga hujja faha, kanshinsa faha ya tashi ala fahawahu, akan me? Fahawahu ga yana nufi akan kanshi na yabo, bi ma'ana akan ma'anoni na yabon da nake yi ma annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hujjoji masu kanshi, masu daɗi, wanda kowane ɗaya da an gaya maka yabon ga da malam Alfazazi ya yi ga annabi, ai ga ayan Qur'ani da yake supporting shi, ai ga hadisi, kowanne da an gaya maka za ka koma cikin hankalinka ka ce, "Ah, kai, lalle lalle kan malamin ga ya waye." To shine ya ce wa'yanga dalilan nan ya kamanta su kanshin su kamar tularen almiski. Faha, kanshin dalilan nan wanda kanshin su kaman almiski, faha, kanshin shi ya tashi ala fahawahu, akan me? Akan ma'anoni na hu wanga yabo da nake ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana maganar shi duka, yabon da nake yi ma annabi yabo ne wanda abin da nake fada zuwa ga annabi gaskiya ne, kuma Allah kaɗai ya san kamar lalle abin da nake faɗin gaskiya ne, kuma duk abin da nake danganta ma annabi a cikin wanga yabo, babu wanda ya cancanci a yabe shi da wannan sai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma dalilai da ke tabbatar da yabo nan ga gaskiya ne, kowane dalili kanshinsa kamar tularen almiski ne, wanda ka ji shi ka san ya isa dalili. Sallallahu alaihi wasallam. Maulana Shehu Ibrahim ai yana gaya mana wani wuri, ya ce madihu siwal muhtar, yana cewa wai wa madu siwal hadil mukaffa mazallatun wa mainun fa kullu madihi fihi mujamma'a. Yabon wani ba annabi alhadi mai shiryarwa almukaffa abin bi ba, mazallatun kaskanci ne, wa mainun, kai yabon wani ba annabi ba ma kariya ne. Duk wani da zaka yabe shi ba annabi ba, kai ka gama da kariya, ka gama da kariya. Annabi ne kada duk abin da ka faɗi to ka takaita ma a cikin darajarsa. Allah ya ba mu albarkar annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka sani, muna a cikin watan haihuwar manzan Allah.